Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Secondary School kashi na 14. Masu sauraro, muna gabatar muku da sabuwar tashar mu mai suna Mai Gyale Hausa Novels. Kuma yanzu haka mun fara ɗora muku ƙayatattun littattafai kamar irin su Gwauro, Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa, da Hayar Mace, da kuma littafin Bama Gujiya. Littattafai ne wanda za su nishaɗantar da ku, su faɗakar da ku. Ku yi maza ku je ku yi sacin Mai Gyale Hausa Novels, ko ku yi sacin Gwauro, ko ku yi sacin Hayar Mace, ko kuma ku yi sacin littafin Bama Gujiya. Za ku samu wannan tashar. Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun littattafai wanda za su ta ba ku nishaɗi. Kar ku manta sunan tashar Mai Gyale Hausa Novels. Kuma yanzu haka mun ɗora littafin Gwauro, Hayar Mace da kuma Bama Gujiya. Mun gode. Wasu irin hawaye ne na bakin ciki suka zubo mata, domin da a ce ta zo da budurcinta gidan miji da ta yi daraja da matsayi, domin duk wani daraja da matsayi yana ga macen da ta kiyaye budurcinta har zuwa gidan miji. Ibrahim kuwa bai ma san ana yi ba, domin ya lula wata duniyar ta daban. Baya ji baya gani, burinsa kawai ya samu nutsuwa da ita. Lallai mata suna suka tara, domin tun da yake bai taɓa jin wata mace kamar Rufi ba. Duk yadda yake ganin mace na gyara da kulawa da kanta, amma ina kwata-kwata ba ɗanɗanon su ɗaya ba, domin kuwa ita yana jin nata cikin ƙwaƙwalwar shi. Ga ruwan ni'ima da take da shi kamar mai sai iya kuwa yake a ciki, gashi ƙofar durin nata cip cip da burar shi. Ai kuwa ya samu yadda yake so, sai nitso yake faman yi. Aƙalla ya ɗau kusan awa ɗaya a kanta kafin ya kawo. Gefe ya murgina yana mai da numfashi. Hannu ya sa ya jawo ta ya zuwa jikinsa, domin kuwa wani irin farin ciki da ta sa shi ba zai taɓa misaltuwa ba. Tun da suka yi aure kusan wata 7 bai kuma kusantar wata ba, don haka ya tara sosai, amma yanzu da ya samu ya juye mata, jin marasa yake ta yi sakayau fayau ba komai. A hankali ya fara mata magana mai daɗi, yana shafa gashin kanta, sannan yana hura mata iska a fuska. Idanta da ya ja ta ɗago tana kallon shi da shi sosai ya tsorata, domin ya yi zaton ko ba ta so ne. Da haka cike da nuna damuwar shi haɗi da nuna kulawa ya fara tambayar ta ya aka. Kallon shi ta yi, wani sabon kukan yana zuwar mata, faɗi take: "Don Allah ya yi ka yi haƙuri, na san ban kasance mace ta gari ba, domin duk yarinyar kirki za ta kai budurcinta zuwa gidan mijinta, amma ban da ni, ban je na ba wasu a hannu." Ya sa yana rufe mata baki kafin ya ce, "Yadda na ji ki a yau wallahi ko wata budurwar albarka, don haka ki kwantar da hankalinki, na ji daɗin jikinki hakan ma, kuma ai kowane bawa akwai tashi kaddara, don haka kar ki damu. Ni dai fata na mu zauna lafiya ni da ki, mu rufe tare, sirrinki nawa ne, nawa naki ne, ba na son idan kina da wata damuwa ki bar ta a ranki, duk abin da ke damunki ki faɗa min, kar ki ji komai. Yanzu mun riga da mun zama ɗaya ni da ki, ba bambanci." Bayan kwana 7 sosai ango da amarya suka sha amarcinsu cikin kwanciyar hankali ba tare da damuwar komai ba. Kuma a cikin wannan kwanaki sosai shakuwa ta kuma shiga tsakanin Rufi da Ibrahim, wanda idan ɗaya na nesa da ɗaya ji suke ba daɗi. Kuma a yau ne hutun Ibrahim ya ƙare da ya ɗauka zai koma bakin aiki. Don haka tun safe Rufi take ta shirye-shirye saboda kada mijinta ya fita bai karya ba. Lokacin da ya zo tafiya ji ta yi kamar ta bishi, domin sai take ji kamar kafin ya dawo wani abu zai same ta. Kallon shi ta yi tana faɗin, "Yaya, ka aiko da azahar a karɓar ma abinci, ba na so ka dinga siyan na waje." Tsayawa yana kallon ta ganin yadda take wannan shagwabar tata da kullum take ƙara narkar da shi, ya ce, "Gaskiya sweetie, ya kamata a canza min sunan nan. Ni kam idan kina ce min yaya sai na ga kamar ba mijinki ba." Dariya tai tana faɗin, "Shikenan na daina, daga yanzu zan dinga ce maka hubby. Na san yayi mako." Hancinta ya ja yana faɗin, "Eh, yayi min sweetie, bye, sai na dawo." Daga haka ta koma cikin gida cike da kewar mijin nata, wanda cikin ɗan lokaci kaɗan ya sa mata wata iriyar muguwar ƙaunar shi. Waya ta ɗauko domin kiran amarya Jamsi. Masha Allah, rayuwa tana ta tafiya, ango Ibrahim da amarya Rufi kamar ba su ba, cikin abin da bai wuce sati 2 ba. Sun ƙara kyau sai hasken amarci suke sosai, suke nuna kulawa da junansu. Ibrahim ya sayo Rufi babbar waya, don haka kullum tana online suna hira da Farida da Jamsi. Sosai sun zama kamar 'yan uwa, kuma suna ƙara bawa junansu shawarwarin yadda za su kula da mazajensu. Tunda ta idar da sallar magariba take ta shirye-shiryen shigowar mijin nata. Wanka ta sha cikin wasu ƙananan kaya, riga da wando, wanda wandon da shi da babu duk ɗaya. Haka ma rigar, domin kuwa iya nononta ta rufe shi ma banda sama. Turaruka masu daɗin ƙamshi ta feshe jikinta da su, sannan ta fito ta fara shirya musu abincinsu a inda suka saba ci. Jin ƙarar buɗe ƙofar falon ne yasa ta ɗago da gudunta ta ƙarasa inda yake, tana kai mishi kyakkyawan sumbata tare da faɗin, "Marhaban da dawa mijina, abin alfaharina, angona kuma tauraro na. A da gidan yayi min duhu, amma tun da ka shigo sai na ga yayi haske. Lallai kai ɗin na musamman ne, ina alfahari da kai domin kai ne gwarzona."
Tunda ta fara mai wannan kirarin yake kallonta, domin kullum abin nata da sabon salo yake zuwa, na yau daban na gobe daban. Kuma shi ya sa a kullum take ƙara shiga ransa har ta kai idan ba ta gidan har Allah Allah yake ta dawo. Domin ya san kalamai masu daɗi ne zai samu tare da kulawa da tarairaya. Don Allah mata, ku ƙara zage dantse wajen nuna kulawarku ga mazajenku. Ku zama masu nuna farin cikinku idan kuna tare da su, ko da kuwa ba kwa cikin wannan farin ciki. Ku zama masu nuna wa mazajenku kirari ko da kuwa ba mai yawa ba. Wallahi mijina shine wanda ya raɗa min shalele, haka zalika a kullum idan ya shigo gida ina kallon yanayinsa, na san a farin ciki ya shigo, zan ce na shalele ba da kanka a sare. Idan ka je gida ka ce ya faɗi sosai yake nuna jin daɗin wannan maganar, kun ga dai ba yawa. Amma wata sai miji ya dawo sannu da zuwa ma kamar an yi mata dole, sai cin magani take tana haɗa rai kamar wata mesa. Wata sannu da zuwan ma wahalar faɗa take mata, sai ta yi sati bata faɗa miji ba, bare a kai ga maganar wanka da sa turare. Sai ranar da miji ya ce zai ƙara aure a yi ta masifa da ita bayan minista ce ta marasa M. Wanka ta raka shi sannan suka ci abinci cike da wasa da dariya, kallo suka tsaya yi kafin su je su kwanta. Tana daga kwanci ta yi matashin kai da kansa ne take cewa cike da shagwaba. Hobby, dan Allah ka bar ni gobe za mu je gidan James. Kaga tun da aka yi bikin sati 2 kenan ba mu je ba. Ka ce amarci nake yi nema, to na gama tun da na riga ta aure. Hannu Ibrahim ya kai yana kama hancinta ya ja kaɗan yana faɗin, wata kan baby son yawon ne ya motsa ko har da cewa kin gama amarci, bayan ni kuma ban gama nawa angwancin ba. Kin ga sai na nemo wata matar ta zo ta ƙara samun ragowar amarcin da kika bari ko? Ya ƙarasa maganar yana kallon fuskarta. Da sauri ta tashi zaune tana faɗa, haba dai Hobby, ba haka nake nufi ba, ina nufin idan na dawo daga gidan Jamsu sai na ci gaba da amarci. Sosai Rufi ta ba Ibrahim dariya, don haka ya dara son ran shi kafin ya tsagaita ya ce, karki damu baby, ita fa wadda za ta zo ta yi amarcin tana gamawa za ta tafi. Shikenan ke kuma sai mu ci gaba da rayuwar mu kawai. A adan Allah Hobby, ni wallahi ma na haƙura da zuwa gidan Jamsu. Dama Farida ce ta ce ya kamata mu je, don haka zan ce mata kawai ta tafi ita kaɗai, wata ran ni na je. Nan ma dariya ya sa mata ganin yadda take maganar da iya gaskiyarta, don haka ya ce no baby, karki damu, ke ma za ki je goben, Allah ya kai mu lafiya, dama gwada ki nake. Hannu ta sa tana kai mai dukan wasa cike da shagwaba take faɗa, amma wallahi Hobby ka tsorata ni, wai ni yanzu idan na ganka da wata ya zan ji cap, ai sai kun kai ni asibiti nasa. Washe gari da wuri ta gama duk abin da za ta yi saboda tare za su fita, zai aje ta a gidan Jamsi su haɗu da Faridan a can. Pink color ɗin material ta sa doguwar riga sannan ta naɗe kanta da mayafi kalar zaren jikin material ɗin. Rufi ba ma'abociyar kwalliya ba ce, amma da yake ‘yar gayu ce, gayin ya zauna a jikinta. Sai ta fito kamar wadda ta sha makeup, kuma a haka kwalli kawai ta sa. Tana shiga gidan da gudu Jamsi ta zo ta rungume ta sosai, ta yi farin ciki ganinta. Ba tare da ɓata lokaci ba suka fara hira kamar ba gobe. A haka har Farida ita ma ta ƙara nan fa suka haɗu aka sha hira sosai. Sannan suka shiga kicin tare suka yi girki suka ci suka gyara gidan kafin aka ci gaba da hira. Cikin sati biyun Jamsi ta ɗan canza domin ko ba komai ta samu kwanciyar hankali. Ga dai shi ba son Abdullahi take ba, amma yadda yake nuna mata ƙauna da kulawa yasa take ganin za ta iya rayuwa da shi har abada. Sanye take cikin hijabi har ƙasa, ta sa niƙaf ga safa, abinda ake gani jikinta, tafiya take a nutse. Wanda duk ya ga yanayin tafiyar zai san cewa ta musamman ce wajen nutsuwa, domin tafiyar ma abin kallo ce yadda take ɗaga kafarta a nutse ta kuma sauke ba tare da ta tada ƙura ba. Wani wajen idan ta zo wucewa yara za su ce malama ina wuni, ko kaɗan ba a jin sautin muryarta. Wajen amsa musu sai dai kawai a ga ɗaga hannunta da take wa yaran da suke wasa. A haka ta yi ta tafiya har ta ƙaraso ƙofar gidan. Lokacin akwai mutane a zaune, don haka ta tsugunna har ƙasa ta gaishe su. Amsa mata suka yi fuskar su cike da fara'a, sannan ta tashi ta shiga gidan. Daga cikin mutanen da ke wajen a zaune ne ya ce, kai masha Allah, kaga yarinyar nan kamar ba ita ba, gaskiya abin yayi kyau, Allah ya tsare gaba. Lokacin da ta shiga cikin gidan ba kowa, don haka tun daga tsakar gidan take raɗa sallama amma ba amsa mata ba. Cike da gajiya ta shiga ɗakin tana ajiye jakar hannunta da take cike da littattafan addini. Sannan ta cire hijabin jikinta, bakin gado ta samu ta zauna tana sauke ajiyar zuciya. Jin alamar tahowa zuwa ɗakin da take ciki ne yasa ta tashi tsaye tana juyowa. Jidda na gani sosai abin ya bani mamaki, yaushe ta koma malama, gaba ɗaya yanayinta ya sauya kamar ba Jidda mai kauɗin nan ba. Ummun Zi ce ta shigo ɗakin tana faɗin, ashe kin dawo, dama yanzu muna shigowa nake cewa ya ci a ce kin dawo ai. Eh wallahi Umman Zi na dawo, ina ta sallama na ji gidan shiru, ni ma shigowa ta kenan. Ai dole ki ji gidan shiru tunda kun yi ina zama, cewar maman Jidda da ta shigo yanzu. Wayyo Allah umma, kar ku ce min Zi ta haihu. Wayyo daɗi kashe ni, ni ma yanzu na zama momi. Ta ƙarasa maganar cike da matsanancin farin ciki. Ganin lamarin nata zai yi nisa ne yasa iyayen suka bar mata ɗakin, sauri ta yi ta shirya cikin doguwar riga after dress. Sai rawar jiki take domin ba abin da take so yanzu irin ta je ta ga abin da zai ta haifa.
Yar banza, yanzu Zi ta zama Umma kenan, ita ma ta ɗanɗana ta je, ai kuwa zan tambaye ta idan ta sha wahala. Ita kaɗai take ta faman surutu tana shiryawa. Lokacin da ta fito ne Umma take tambayar ta ina zuwa haka da magariba. Umma, yanzu fa kuka ce min Zi ta haihu, wajen ta zan tafi na ga bebin. A'a, ki koma, magariba ta yi, gobe da safe kin je, sanin kanki ne an hana ki fita da daddare, don haka ki haƙura, cewar mama. Sosai ta ji haushin hana ta zuwan da aka yi. Cikin ɗaki ta koma cike da ɓacin rai tare da burin gobe da sassafe da wuri za ta tafi wajen ‘yar uwar tata, don ko wanka ba za ta yi ba idan ta je can ta yi. Masu sauraro, muna gabatar muku da sabuwar tashar mu mai suna Mai Gyale Hausa Novels. Kuma yanzu haka mun fara ɗora muku ƙayatattun littattafai kamar irin su Gauro, Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa da Hayar Mace da kuma littafin Bama Gujiya. Littattafai ne wanda za su nishaɗantar da ku, su faɗakar da ku. Ku yi maza ku je ku yi sacin Mai Gyale Hausa Novels, ko ku yi sacin Gauro, ko ku yi sacin Hayar Mace, ko kuma ku yi sacin littafin Bama Gujiya. Za ku samu wannan tashar. Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun littattafai wanda za su ta ba ku nishaɗi. Kar ku manta sunan tashar Mai Gyale Hausa Novels. Kuma yanzu haka mun ɗora littafin Gauro, Hayar Mace da kuma Bama Gujiya. Mun gode. To dama haka rayuwa take, komai mai wucewa ne. Haka Rufi da Jamsi da kuma Farida suka ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da kwanciyar hankali tare da mazajensu. Mota ce take faman sharara gudu kamar za ta tashi sama, sosai take gudu wanda duk mai hankali ya gani ya san gudun ba na lafiya ba ne daga gani. Tun suna tafiya ta cikin gari har suka dawo daji suke shiga, wanda ba gida gaba ba gida ba. Motar da ke gaban ce ta je ta daki wani dutse, nan da nan ta hau gangarawa a cikin dajin, nan da nan ta hau gangarawa a cikin dajin tana karo da bishiyu. Tana kaiwa ga wata bishiya ne ta tsaya take a gun ta fara ci da wuta. Tun farkon sanda motar ta yi karo da dutsen, mutanen ɗaya motar suka tsaya da gudun, fitowa suka yi don ganin ina wannan motar take gangarawa. Akan idonsu ta kama da wuta, sannan na ga sun juya suna kallon juna. Mazaje ne guda uku, don haka suka jinjina hannu alamar yayi kyau, sannan suka juya daga baya domin fita daga cikin dajin. Kasancewar dajin akwai mutane a cikinsa daga wani ɓangare, hakan yasa tun sanda motocin suka shigo suka ɓuya, domin an saba kawo musu hari ko kuma a zo a yi kisan kai a wajen. Jin ƙarar da suka yi ne na buguwar motar da kuma kamawa da wutar ne yasa suka fito da sauri don ganin abin da ke faruwa. Har tafiyar waɗancan mazan suka gani, don haka suka gane na cikin motar da take ci da wuta biyo su akai. Wajen motar suka matsa don ganin ko za a iya samo wanda ya yi rai a ciki. Mutum ɗaya ne wanda har wani wajen daga jikinsa ya fara ci da wuta. Ganin alamar yana da rai don sai ɗaga hannu yake alamar taimako yasa suka yi ƙoƙarin ɓalle ƙofar su fito da shi. Wasu daga cikin mutane suka fara zagaye dajin ko Allah zai sa su samu wani abu. Daga can bayan dutsen suka hango kafar mutum, da sauri suka duba. Mace ce kwance cikin jini, ita ma tana numfashi, don haka aka ɗauke su zuwa cikin gari. Sosai suka tausaya musu domin ita wadda ta ƙone mace ce, amma gaba ɗaya fuskarta ta lalace da hannunta guda ɗaya, bayan kuma ƙanana ƙananan gurare. Ita kuma ɗayar karaya ce har uku, wanda ɗaya daga ciki sai dai a cire hannun don ba zai koma ba, ga kuma a ƙafarta har waje biyu sai kukkurjewa da ta yi. Gaba ɗaya dai sun fita hayyacinsu don ba mai gane su. Sosai waɗannan bayan Allah suka taimake su. Bayan kwana 3 zuwa lokacin jikin nasu ya yi sauƙi, sai mai kuna da take ta fama abin a fuskarta. Waɗannan mutanen da suka taimake su suka nemi su ji wani dalili yasa aka biyo su. Gashi su mata ba maza ba, bare a ce faɗan da ba. Sun faɗa musu su dai ba su san ko su waye suka biyo su ba, kawai dai sun san cewa ana bin su ne. Daga haka mutanen ba su kuma tambayar su komai ba, duk da bai zama lallai abin da suka faɗa musu gaskiya ba ne. Yau tunda ta tashi gaba ɗaya ba ta jin daɗin jikinta sai a hankali, gashi suna shirye-shiryen tafiya Kano. Za a yi bikin ƙanwarta, kasancewar ba ta da isasshiyar lafiya. Hakan ya sa komai sai a hankali take. Tunda ta fara haɗa kayan yake kallonta kwata-kwata ya kasa gane mata kwana biyun nan. Duk ta canza, ga wani hali da take wanda ba nata ba. Abu kaɗan zai faɗa mata ta hau fushi, ko yanzu nan ta fara masifa. Kallonta yana faɗin, wai kuwa anya baby lafiyar ki kalau kuwa? Gaba ɗaya kin yi wani iri, idan Kano ne ba kya son zuwa ki zaman ki, ni sai mu je da su Hafiz kawai. Ba haka ba ne Hobby, wallahi kawai jina nake duk wani iri, ga raina a ɓace kamar na sa kuka. Kuka kuma baby, muna zaune kalau, ko na miki wani laifin ne ban sani ba. Eh wallahi Hobby ka. Wayar Ibrahim ce ta yi ƙara, don haka ta yi shiru daga maganar da take. Ɗagawa ganin wanda yake kira. Mun riga da mun shirya, ƙarfe 5 jirgin mu zai tashi insha Allah. Daga haka ya kashe wayar yana kallon Rufi da ke tsaye. Baby ki sauri, kin ga Hafiz ya ce yanzu za su fito su je su dawo da Jamila. Sai mu wuce airport mu je mu same su a can, gashi nan saura awa 1 jirgin mu ya tashi. Bayan saukar su Rufi a garin Kano, direct gidansu aka wuce da su, kasancewar gobe za a fara bikin. Dama kuma Farida ba 'yar Kano bace, a Kaduna Hafiz ya auro ta. Sosai Ammi ta nuna farin ciki ganin yaran cikin kwanciyar hankali da alama ba wata matsala tsakaninsu da majazensu. Ɗakin Rufi na da suka shiga, wanka suka yi sannan suka yi sallah, abinci aka kawo musu, amma sai dai Rufi ta ce ba ta ci.
Fura da nono take so. Jamsi ce ta tsaya tana kallon ta, ganin abin da take so ne fa, wato fankaso da miyar taushe, amma ta ce ba ta ci. Kasa shiru ta yi, don haka ta ce, wai kuwa bestie lafiyar ki kalau, yau ke ce kike cewa ba kya son fankaso? To ko dai yayin nawa yayi ajiya ne ban sani ba. Wata uwar harara Rufi ta yi mata tana faɗin, kin manta abin da ya fi ajiya ba ajiya ba. Farida da Jamsi ne suka sa dariya bayan sun fara cin funkasan suna faɗi, to me kuma na faɗa daga magana? Ni fa daɗina da masu ƙaramin ciki masifa wallahi, cewar Farida. Nan ma dariya Jamsi ta tana faɗi, wai wa ya ga idan bestie a laborin job. Ai gaba ɗaya wannan hirar da su Farida suke, nan da nan Rufi ta cika ta yi fam kamar za ta fashe saboda masifa. Su kuwa sun samu abin yi sai tsokanar ta suke. Washe gari aka tashi ana ta shirye-shiryen biki domin yau ne za su yi cocktail party, kowa yana ta kazar-kazar da walwala amma ban da Rufi. Anti Lami ce kanwar Ami ta ce, wai kuwa yaya Fati kin lura da yanayin Rufaida? Gaba ɗaya kamar mai ƙaramin ciki, duk ta ɗan ya ce ta yi wani iri. Ammi da ke zaune tana haɗa kaya ta dariya tana faɗa, Fati ai Rufaida kaɗai kika lura da ita saboda nata ya fi fitowa fili, amma duk su ukun da alamar tambaya a kansu, sai dai kuma ina tunanin ba su san da cikin ba su ma da alama. Gaskiyar kiya sai yanzu da kika faɗa na lura, ita Rufaida daga gani gado za ta yi laulayi mai sa fushi irin nan. Ta ƙarasa magana tana kallon su daga inda take zaune, su ukun suna hira. Masha Allah, ana ta biki cikin kwanciyar hankali, ana shagali yadda ya kamata. Yau ne kuma za a ɗaura aure, inda daga nan kuma biki ya ƙare, da yamma za a wuce da amarya ɗakin mijinta. Rufi tun da ta tashi take ta fama da zazzaɓi sama-sama ga ciwon kai, sai take alakanta hakan da hayaniyar gidan biki. Lokacin da 'yan ɗaurin aure suka dawo kowa ya fito ana ta hotuna, su Farida an sha kyau. Abdullahi ma ya zo mijin Jamsi jiya da daddare. Tun fitowar su Farida da Jamsi Ibrahim yake zuba ido ganin tauraruwar shi ta bayyana. Amma shiru har aka fara ɗaukar hoto, haƙuri ya kasa, don haka ya matsa inda Jamsi suke tsaye ita da Abdullahi. Suna magana yana tambayar ina Rufi bai ganta ba. Kallon shi tai tana faɗin, ayya wallahi bestie tun safe ba ta jin daɗi, tana ɗaki a kwance bacci take. Da sauri Ibrahim ya sa kai zuwa cikin falon don ganin halin da bebinsa take ciki. Don gaba ɗaya ma ya manta gidan surukansa ne. Daidai lokacin ya isa ƙofar ɗakin zai shiga ne ƙanwar Ammi ta fito daga ciki. Take ya ji wata iriyar kunya ta rufe shi domin bai yi zaton da mutum a ciki ba. Anti ina wuni, ya faɗa yana so sa kai alamar ya ji kunya. Dariya tai tana faɗin, Malam Ibrahim wata kan tun da ka ɗauke min yarinya ta shikenan kai wuyar gani. Ai shikenan ka shigo garin amma ko nema babu, ka shiga tana ciki bacci take. Dariya yana tura ƙofar tare da faɗin, insha Allahu anti kafin mu koma za mu zo mu wunar miki. Bakin gadon da take kwance ya zauna yana ƙare mata kallo, wani irin kyau ya ga ta ƙara, gashi ta yi haske sosai har ɗaukar ido take. Tafin hannunta ya kama sosai ya tsorata ganin yadda ya yi fari kamar ba jini a jikinta, gashi ya yi zafi. Kama mata hannu da ya sa ta farka, ganin shi ne ya sa ta sakar masa murmushi tana faɗin, Hobby ya aka ka shigo ne? Ba wannan ba baby, kin san baki da lafiya amma baki faɗa min ba, kawai sai ki kwanta a ɗaki. Hobby ba fa wani abu ba ne, zazzaɓi ne kawai, kuma ma ai anti ta bani paracetamol na sha kuma na san zai sauka. Gaskiya baby ban yadda ba, kawai ki tashi mu tafi asibiti yafi. Ganin da gaske yake hakan yasa ta haƙura ta tashi suka tafi asibitin. A hanya suka haɗu da maman shi tana shirin shigowa falon, don haka ta ce a'a sai ina kuma haka na ga kara kito ta ita da bata jin daɗi, ina zaka kai ta? Mama asibiti zan kai ta saboda na ga kamar ba jini a jikinta, duk ta yi wani irin haske ta koɗe. To gwani na gwanaye, ita ta faɗa maka bata da jinin ko kai ne? Kuma ai ta sha magani zazzaɓin zai sauka. Amma kuma mama kaga dakata yanzu je ka samo mata maltina da madara ta sha, dan ba abin da ta ci tun safe, idan ya so kwa tafi wajen bokan Turai ɗin. Sosai maganar da maman Ibrahim ta yasa Rufi dariya. Bayan sun je asibitin duk wani gwaje-gwaje da ya kamata an yi, kuma abin da suka yi tunani ya tabbata, ciki ne da ita har na wata 3. Lokacin da wannan albishir ya isa kunnen Ibrahim su ma ne kawai bai ba saboda tsabar farin ciki. Rufi kuwa banda shafa ciki ba abin da take, wai ita ma yau tana ɗauke da ɗanta na kanta, mallakinta, alhamdulillah. Allah na gode maka da ka bani wannan kyauta, abin da ta iya cewa kenan. Ibrahim kuwa yana fitowa wayar Hafiz ya kira ya faɗa mai sosai, shi ma ya nuna jin daɗinsa tare da fatan Allah ya ba wa Faridan shi shi ma. Daga nan wayar umman shi ya kira tana ɗagawa, abin da ya fara cewa, mama mun je an duba ta kuma sun tabbatar min da tana da ciki har wata 3, ni ma kwanan nan zan zama baba. To mara kunya na ji, sai ka kashe wayar. Cewar maman Ibrahim tana kashewa cike da farin cikin wannan lamari. Sai yanzu ya tuna maman shi ce, da kunya ya tsaya wannan zancen da ita. Kafin su dawo daga asibiti gaba ɗaya kowa ya san halin da ake ciki, suna zuwa aka fara kaffa kaffa da ita. Kowa sai tambayar ta yake akwai abin da take so, tun tana jin kunya har ta ware. Nan fa su Farida suka sa ta a gaba sai tsokanar ta suke suna faɗin, ai dama tun da ta fara wannan fushin da wani bana son kamshin abu, na san an yi kamun ƙwallo ta faɗa raga. Alhamdulillah an gama biki lafiya, an kai amarya gidanta. Surufi an sha ziyara sosai gidan 'yan uwa da dangin miji. Duk su ukun suke zuwa, inda suka je har gidansa Hafiz da Abdullahi mijin Jamsi. Shirye-shiryen komawa Lagos suke, amma ta Kaduna za su biya gidansu Farida.
Sosai jikin Jamsi ya yi mugun sanyi ganin yadda duk inda suka je daga cikin dangin kowa ake karɓar su hannu biyu. Sai ta ji ina ma ita ma a je nata dangin. A yau ne motar su ta tashi zuwa Kaduna duk su shidan, kasancewar motar gidansu Ibrahim ce jib babba mai gida uku, hakan ya sa matan suka zauna gidan baya, mazan kuma suna tsakiya sai direba a gaba. Hira suke sosai cike da nishaɗi. Rufi ce ta kalli Jamsi tana faɗin, "Bestie, kamar a hanyar Kaduna kika ce garin ku yake ko?" "Eh, me yasa kika tambaya?" "Dama na ga mun zo ta wajen ne, shine nayi tunanin mai zai hana mu je kema kiga gida ko hobby." Ta karasa magana tana zura hannu inda Ibrahim yake. "Haka ne baby, kin yi magana mai kyau. Gaskiya ya kamata a ce Jamila kin je gida, bai kamata ki riƙe mahaifinki a rai haka ba." Tunda suka fara maganar bata ce komai ba sai hawaye da ya fara biyo fuskarta. Tana tuno da rayuwarta ta baya. Kukan da ta fara ne Abdullahi ya sa baki nan suka shiga bata haƙuri da tausarta akan ta yafe wa mahaifinta domin duk tsiya shi ya haife ta. Da haka ne suka samu ta sako inda ta shiga yi wa direba kwatancen hanyar zuwa gidan nasu. Cikin lokaci kankani sai ga su sun bayyana a gidansu Jamsi. Sosai gabanta yake faɗuwa domin bata san me za ta tarar ba. Masu sauraro, muna gabatar muku da sabuwar tashar mu mai suna Mai Gyale Hausa Novels. Kuma yanzu haka mun fara ɗora muku ƙayatattun littattafai kamar irin su Gauro, Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa da Hayar Mace da kuma littafin Bama Gujiya. Littattafai ne wanda za su nishaɗantar da ku, su faɗakar da ku. Ku yi maza ku je ku yi sacin Mai Gyale Hausa Novels, ko ku yi sacin Gauro, ko ku yi sacin Hayar Mace, ko kuma ku yi sacin littafin Bama Gujiya. Za ku samu wannan tashar. Ku yi subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Za mu ci gaba da kawo muku ƙayatattun littattafai wanda za su ta ba ku nishaɗi. Kar ku manta sunan tashar Mai Gyale Hausa Novels. Kuma yanzu haka mun ɗora littafin Gauro, Hayar Mace da kuma Bama Gujiya. Mun gode. Masu sauraron mu, za mu tsaya a shirinmu na yau. Sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan ƙayataccen littafin naku mai suna Secondary School wanda Shalele ta wallafa. Mu haɗa shiri na gaba.
Barka da zuwa taskar Hausa Novels domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.